Ko mun haɗu da shi a Snapchat, muka zo muka fara chatting, muna chatting har yake tambaya na ina nake, na ce mai a Kaduna, ya ce min shi kuma a Kano. Muka zo yake cewa yaushe za mu zo Kano, na ce mai za mu zo biki, in mun zo zan kira shi. Da muka je, wallahi da ƙyar ai ana gobe za mu dawo na bari muka haɗu da shi ya zo gidan. Bayan ya tafi, daga nan muka zo muka ci gaba da magana da shi har suka zo Kaduna. Suka dinga kira na, na ƙi ɗauka. Suka wuce Zaria. Sai da aka daɗe na bashi abinci mai waya na ne ya lalace. Ya ce min to ba damuwa, za su ƙara zuwa. Da suka tashi zuwa na biyu, suka zo da shi da abokanan shi su uku. Suka zo suka kawo mun waya, suka gaishe da mamanmu, suka tafi. Daga nan muka fara soyayya, irin soyayya sosai, saboda mamanmu ta san shi, dan ita cewa take cikin samarina babu wanda irin yake burge ta kamar shi, saboda yana da wasa da dariya. Irin shi ne za a ce yarintar mu ya zo ɗaya da shi. Bawan Allah nan ya zo muka fara magana da shi, wani dawowa da suka yi ya kira ni yake ce min yana so za a nuna musu Kaduna in sun zo. Na ce mai ni ma bana yawo, iyaka na daga gida sai makaranta sai wurin aiki. Ya ce min in sun zo daga nan, in sun zo daga wurin aikin ya so za su ɗauke ni, sai mu je daga nan ko ina, ni ma sai in gagga wasu wuraren. Bawan Allah nan ya zo. Bayan sun zo muka je muka ci abinci da su. Na fita, aka kira ni a waya, na fita. Da na dawo muka ci gaba da cin abinci, na sha drink ɗin da suka ajiye mun. Muka fito, muna zuwa sai muna shiga mota. Jikina ya dinga mun wani irin yam-yam kamar wani abu yana taso mun. Ina dai ta ƙoƙarin danne kaina. Ya ce mun mene? Na ce mai babu komai. Sai ya ce min za su biya hotel ɗin da suka sauka, za su shiga suka ɗauki kaya a nan, kayan da suka zo da shi sai da suka fara sauka a nan kafin suka je suka ɗauke ni. Na ce musu to su shiga, ya ce min in zo mu je, na ce mai ba zan shiga ba. Na rantse maka da girman Allah, wallahi ban san ya aka yi ba. Na bi shi. Muka shiga ciki. Ya ɗauko waya, na ce mai don Allah me kake yi haka? Ya ce hoto zai ɗauka, na ce kar ya yi streaks da ni. Ya ce mun to, ya maida wayan ya ajiye. Abokanan shi suka fita. Ya zo ya fara taɓa, na ce mai ya bari don Allah, ba na so. Ya ce min ya za a ce kusan wata nawa muna tare amma a ce baki taɓa bani wani abu. Na ce mai don Allah ya bari, ba na so. Haka ya fara taɓa ni. Wallahi na kasa ce mai a'a. Ya je ya ajiye waya a can, ina kallo. Na ce mai menene? Ya ce min babu komai. Kawai ya ajiye wayan ne. Daga baya ya ɗauko wayan ya kira, sai yake cewa abokan shi suna ta kiran shi, sai ya tura musu kuɗi. A time ɗin ya fara ɗaukan bidiyo fuska na. Shine lokacin da ya ce mai ya bari, ba zan iya ba, zai yaga ni. Wallahi tallahi na rantse maka da girman Allah ban san ya abin nan ya faru. Yaron nan ya ce min gashi in ɗauke shi. Na ce mai in ɗauke ka kuma? Ya ce min eh, my turn. Na ce your turn for what? Ya ce in ɗauke shi. Na ce mai ba zan ɗauka ba. To a wannan time ɗin ne yake ce min ya ɗauki bidiyo. Da na yi wasa zai yi posting. In ɗauke shi, na karɓa ne na ɗauke shi. Bayan na ɗauke shi, ya karɓi wayan shi, ya ci gaba da ɗauka. Bayan ya gama na tashi, suka dawo da ni gida. Tun daga nan na zo ina roƙon bawan Allah na akan dan Allah ya goge. Zo hakan bai ishe shi ba. Daga baya ya ce min ya goge. Akwai wata friend ɗina Husna, 'yar Nijar ce. Lokacin za ta je Kano, like kafin abin da ya faru kenan, ta ce min za ta je Kano, da Allah tana son haɗa ta da wani wanda zai nuna mata gari. Na ba ta number shi, shi ma na ba shi nata. Suka fara magana, daga baya ta ce min ita yaron bai yi mata ba.
Ta ce min ina na samo shi, na ce mata ni wallahi ban san ya akai ba. Kawai dai ni haka nan Allah ya sa mun tsoron shi da kuma shakkan shi. Ta ce min Allah ya kyauta. So wani zuwa da suka yi Kaduna bayan na farkon ya faru kenan. Suka zo Kaduna. Saboda na zo wani irin mugun tsoron shi nake ji. Suka zo Kaduna, bayan sun tafi da daddare yarinyar ta kira ni. Ta ce min da Allah in hau online. Na ce mata to na hau online. Ina hawa online sai take ce min me tsakanina da yaron nan don Allah. Na ce mata saurayi. Ta ce saurayi wanda zan aura. Na ce mata eh, da wanda zan aura, amma yanzu gaskiya ba zan iya auren shi ba. Ta ce min me yasa? Na ce mata halayen shi in ka faɗa mai abu haram ne, babu kyau, sai ya ce maka Allah zai yafe maka. Dan na ce mai Allah yana yafe laifi, amma yana so idan ya yafe maka ka ƙara komawa kan abun nan. Sai yayi dariya. Sai na ce mata ba zan iya ba, kuma yanda yake nunawa wata rana zai iya kawo min mace har ɗakin aure ya ce za mu yi abu da ni da ita da shi. Sai ta ce min in rabu da shi, ba so na yake yi ba. Sai na ce mata kamar ya? Sai take ce min eh. Sai na ce mata me ya faru? Ta ce min kawai in rabu da shi. Na ce mata sai ta faɗa min menene. Shi ne sai ta turo min videos ɗin, ta ce min kalla abin da ya tura mata. Ina ganin na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farko mun haɗu da shi a Snapchat. Muka zo muka fara chatting, muna chatting. Har yake tambaya na ina nake. Na ce mai a Kaduna, ya ce min shi kuma a Kano. Muka zo yake cewa yaushe za mu zo Kano? Na ce mai za mu zo biki, in mun zo zan kira shi. Da muka je wallahi da ƙyar ai ana gobe za mu dawo na bari muka haɗu da shi ya zo gidan. Bayan ya tafi daga nan muka zo muka ci gaba da magana da shi har suka zo Kaduna. Suka dinga kira na na ƙi ɗauka. Suka wuce Zaria. Sai da aka daɗe na bashi abinci, mai waya na ne ya lalace. Ya ce min to ba damuwa za su ƙara zuwa. Da suka tashi zuwa na biyu suka zo da shi da abokanan shi su uku. Suka zo suka kawo min waya, suka gaishe da mamanmu, suka tafi. Daga nan muka fara soyayya, irin soyayya sosai, saboda mamanmu ta san shi, dan ita cewa take cikin samarina babu wanda irin yake burge ta kamar shi, saboda yana da wasa da dariya. Irin shi ne za a ce yarintar mu ya zo ɗaya da shi. Bawan Allah nan ya zo muka fara magana da shi, wani dawowa da suka yi ya kira ni yake ce min yana so za a nuna musu Kaduna in sun zo. Na ce mai ni ma bana yawo, iyaka na daga gida sai makaranta sai wurin aiki. Ya ce min in sun zo daga nan, in sun zo daga wurin aikin in ya so za su ɗauke ni sai mu je daga nan ko ina, ni ma sai in gagga wasu wuraren.